Muna zaune take bani labarin cewa durinta ba a taɓa cinsa ba, ba ta da ƙofa. Tana so da Allah in mata ƙofa. Saboda ta daɗe da sanin cewa bura akwai daɗi. A yadda take karanta labarai da kuma sauraron mu, da kuma idan ƙawayenta da suka yi aure da kuma waɗanda suke zuwa ake cin su, suna ba ta labarin daɗin bura. Ita ba abin da ta sani banda ta zura yatsu cikin durinta, tai ta sokawa har sai ta kawo. Amma ta yanke shawarar ta zo ta same ni, kasancewar muna wasa dama ina ɗan kakkama mata nono. Cewa tana so in buɗe ta in mata ƙofa a durinta, ta ji daɗin bura a karo na farko a rayuwarta. Na yi dariya, na ce to shi kenan. Amma wannan aikin a ɗaki za a yi shi gaskiya ba a nan ba. Saboda kin ga nan gidan antinki ne. Amma idan muka je ɗakina zan kwaɓe ki in miki zigidir. In sha miki nono, sannan in shafa ma burana Vaseline, in ɗan sossoka miki yatsu a cikin durinki sai ya kin kawo, sannan sai in gwale durin naki da yatsuna, sannan in riƙa zura miki bura a hankali har sai ta shige. In ci gaba da yin haka har sai kin kawo. Ta yi dariya ta rungumo ni. Na dumbuji manya-manyan nonuwan nan nata da suka daɗe suna ɗaukar hankalina, wanda idan muna wasa da ita dama nakan ɗan kakkama mata su. Haka kuwa aka yi. Bayan mun gama 'yan wasanninmu ne tana kama mun bura, tana shashafa burana, ni kuma ina matsa nono haka har na shafa durin nata. Ta ce min to yanzu ai tashi za mu yi mu tafi. Na ce wai yau yau kike so in ci durin naki in buɗe miki gindinki in mishi ƙofa? Ta ce a. To in ba yau ba yaushe nake da garantin zan sake ganin ka? Ka san kai ganin ka yana da wahala, da na baka wata za ta je ta tara maka duri ka ci. To ni dai gaskiya yau za ka yi mun saboda yau ne nake da isasshen lokaci. Na ce to ba matsala. Mu je. Sunan wannan yarinya ba kowa ba ne. Sunanta Aliya. Yarinya ce irin masu girman jikin nan da za ka iya kiransa da suna broilers, kamar kajin turawan nan broilers. Ga manya-manyan gaɓoɓi, ga manya-manyan ɗuwaiwai, ga manya-manyan nono, ga fatar jikinta da laushi da taushi, ga ta jajazir da ita. Son kowa dai ƙin wanda ya rasa. Kuma kyakkyawa ce. Gidansu gaba ɗaya 'yan boko ne. Ba akwai antinta da take aure a unguwarmu. To zuwa gidan antin da take yawan yi ne muka haɗu da ita. Har nake ɗan kakkama mata nono haka ina ɗan rungumanta. Tana nuna ba ta so idan ina mata maganar iskanci a gaban mutane, amma idan muka keɓe sai ka ji ta ce min yau babu labarin bura ne ko kuma ba labarin cin duri dai da sauransu haka. Na ce mata ki ci gaba da bibiya na a YouTube channel ɗina, za ki ga labarai. Ta ce min wallahi ina karanta labaranka suna sa ni nishaɗi. Yaushe za ka ci ni? Irin dai wayannan maganganu haka muna yawan yi da ita. To sai a yau ne ta kira ni gidan antinta, ta ce in zo muyi wata magana mai muhimmanci. Bayan ta tona min asirin zuciyarta ne, na amince, na ce mata to yanzu ki je ki shiryo, ki je ki watsa ruwa ki wanka ki zo. Ta ce ta yi fa da safe. Na ce ki je ki ƙara yin wani saboda unguwa za ki je wuri mai muhimmanci, za ki kwanta a kan katifa mai daraja a ci durinki. Ai kin ga dole ki sake yin wanka. Ta ƙyalƙyale da dariya. Na ce, ta ce to. Na ce saboda idan kika je yanzu kin ga kuma ki zo da kayan kwalliyanki, saboda kin san idan na ci ki a ɗakin nawa sai kin yi wanka a can. Saboda haka ɗan man da kike shafawa da turarenki da kayan kwalliyanki kar ki bar kowanne. Ta ce min to. Muka yi bankwana na tafi ɗaki na share ko'ina, na gyara katifa na kakkaɓe ta. Na zauna daga ni sai gajeren wando. Burana ta fara miƙewa saboda lokacin da ta ce min za ta zo har na ga ya ɗan gota ba ta zo ba. Na fara jin haushin kaina, na ce wa ya ce ka je ka ja mata aji ka ce wai ta je ta yi wanka, yanzu gashi nan ta hana maka durin ka sani ma ko wani ya tare ta a hanya. Yana can yana cin ta, kai kuma kana nan da miƙaƙƙen bura sai ka ce falwaya. Ina cikin wannan zancen zucin kawai na ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Na ce waye? Ba a amsa ba aka ƙara ƙwanƙwasawa. Na tashi a fusace, burana a miƙe, ina zuwa na buɗe ƙofa raina ɓace kawai na ganta. Tana murmushi, ta yi kwalliya sosai da 'yar jakarta da ta maƙale a hammata. Na yi dariya. Na ce wai ke ne? Ta ce min ni ne.
Ta ture ni, ta tura ƙirjina, kasancewar ba riga, ta dafa ƙirjina. Ta ture ni gefe ta shigo ɗakin tana wani tafiya tana karairaya da irin shagwaɓan nan nasu, kasancewar dama 'yar masu kuɗi ce ita. Ni kuma na tura ƙofa na sa sakata na je kan katifa ta na zauna. Tana zagaya ɗakin tana kallon ko'ina, na ga za ta ɓata min lokaci na tashi tsaye na bi ta. Ina zuwa kuwa na kama ta na riƙe jakar na ajiye ta a ƙasa na dumbuzo nonuwan nan nata. Dama bata sa hijabi ba, gyale ta sa, na cire gyalen na yi jifa da shi. Na ja zip ɗin riganta na saka hannuna cikin riga. Na je brassiere nan nata, rigar nononta. Na sa hannu fa na fara luƙuƙuta mata nono, na fara luƙuƙuta mata nono. Na kwaɓe mata rigar na jefar. Siket ɗin da ke jikinta na jan zip ɗin na zuge shi yayi ƙasa. Dama irin mai ɗan roba roban nan kawai na ga ba wando tuɓur tuɓur ɗuwaiwukan nan nata. Ga su nan. Bura ta da ta miƙe na manna mata a jikin ɗuwaiwukanta na goga mata bura, na goga mata bura ta wani kwanto ma a jikina haka ta saki jikinta. Na cire mata rigar nonon na jefar, na ɗauke ta sai kan katifa na kwantar da ita, na cire gajeren wandon da ke jikina. Bayan na cire gajeren wandon ne na jefar. Na jefarwa na fara siɗe mata kan nono. Na fara siɗe mata kan nono, ina siɗe mata kan nono. Sai da na sha mata nono sosai tana wani gwale ƙafa durinta gashi nan tab da gashi. Wani ruwan durinta har ya fara jiƙa gashin da suke bakin durin nata. Na tashi na je na ɗauko kwalbar basilin na buɗe ta na kumɓala ma bura na basilin. Sannan ita ma na kumɓala mata basilin a ƙofan durin nata da ruwan durin nata da ya fito haka na kama kan kaciyan nawa. Ina gogawa a ƙofan durin nata, ina gogawa a ƙofan durinta, ina gogawa. Gogawa nake, ina ta gogawa, ina ta gogawa a hankali na fara cusa mata kan kaciyar. Hankali na dinga cusawa tana shiga tana wash irin na daɗin nan. Ina motsattsaka nono idan na ɗan tura ta yi wash sai in dakata sai in dumbuji nono in matsa in murza kan nonon. In ɗan tsaya sannan sai in ɗan jawo ta waje kaɗan burar tawa sai in ƙara ɗan cusa ta a haka a haka har na samu ta shige. Da ta shige na daɗe ban yi wani abu ba, na bar buran haka a ciki. Ina jin kaman durin nata irin kaman ka sa abu a cikin baki ana tsotsan maka shi haka na ji durin nata yana tsotsan bura na bayan ta gama nitsewa a cikin durin nata. Sannan a hankali na fara zarowa ina mata gwatso a hankali a hankali. Na zaro sau uku na mayar na ji ta ta yi wani feshin ruwa alamun ta kawo ta yi wani ihun daɗi kamar irin haniniyan dokin nan. Na danne ta na kwanta na bar buran a cikin durinta wanda dama buran a tsaye take. Bayan ta yi ajiyar zuciya ta ƙara dawowa hayyacinta ne na ci gaba da zuga mata bura. Ina zuga mata bura a hankali ina mata gwatso a hankali a hankali ina mata gwatso. Har sai da ta sake kawowa a karo na biyu. Can ina gwatso a hankali a hankali a hankali duk wannan lokacin fa ban zaro buran daga cikin durinta ba. Can ni ma na kawo da ruwan burana da ruwan durin ta suka haɗu suka cakuɗu sai durin wani kumfa yake saboda yadda nake soka mishi bura har wani kumfa yake. Durin yana kumfa yana kumfa yana kumfa. Da na kawo shine can na gaji na ga kai wannan tun da san farko ne kuma ban ga jini ya fito ba bari in bata haka kada in je mata abin da za ta zo tana tafiya a gane. Haka na zaro burana tana ɗiga da ruwan nan ɗis ɗis ɗis. Na cire buran daga cikin durin nata. Na kwanta a kanta muka runguma juna. Mun daɗe mun kai wurin minti 5 haka a kwance ina shashafa ta a hankali. Sannan ta tashi zaune ni ma na tashi na ƙara rungumo ta na kwanta a kan ƙirjina. Ina shashafa ta ta ce kai wai ashe dama bura ta fi yatsa daɗi da gaske. Na ce me yasa kika ce haka? Ta ce wallahi ka san mu mun saba da tsokala ma durin mu yatsu har mu kawo yau karo na farko na ji daɗin bura. Wallahi kana da daɗi zan so a ce kullum ka ci ne. Na ce ba kullum ba dai tunda baki saba ba yanzu kamar yadda kika bani durin nan.
To ƙoƙarin da za ki ki je ki samu ruwan zafi ki riƙa yin tsarki da shi, amma kar ki bari gida a sani. Na ce da so samu ne in akwai wani ɗan baho haka, ki ɗan sa ruwan ɗumi yayi ɗan ɗumi haka sai ki zauna a ciki. Ta haka ne zai sa durin naki ya saba da cin da ake masa, ba kuma za a gane ba ta yanayin tafiyar ki. Ta ce to ba matsala, ta gode. Na ce to ko za ki watsa ruwa kafin ki tafi? Ta ce min a'a. Ta tashi ta ɗauki bujanta ta sa, ta ɗauki rigar nononta ta sa, ta ɗauko riganta na taimaka mata ta sa, ta fito da kwalban turare daga cikin jakarta. Ta feffesa turare, ni ma ta fesa min. Na ce a ni da zan yi wanka in wanke wannan najasar. Ta yi dariya ta ce ai ba wani abu, duk normal ne. Na ce to shi kenan. Na sa doguwar riga jallabiya ba tare da na sa wando ba, na raka ta a ƙofar ɗaki ta fita. Bayan ta fita ne muka yi bankwana. Ta ce min to yaushe za ka zo ka ganni? Na ce in ganki kuma? Ta ce eh, ka zo ka duba lafiyan durina saboda cin da ka yi min mana. Na ƙyalƙyale da dariya na ce ke dai ba kya rabo da abin dariya. Ta ce ai ba abin dariya ba ne, gaskiya ne. Ka ci ni ka sani yanzu idan na koma durin ya kumbura ko ya riƙa yi min ciwo ina kuka, kaga in ka zo ka gaishe ni ai zan ɗan ji daɗi a raina. Na ce to na ji. Ta ce to yanzu samun lambar ka a wayata. Ta miƙo min wayarta, na saka mata lamba, ta kira ni ya shigo. Ta ce don Allah ka zo da yamma. Na ce a ba zan zo yau ba gaskiya, sai gobe saboda ina da aikin da nake so in yi. Ta ce kana daidai wurin da kake so ka ci. Saboda ai ci ɗaya kai min, na ji ruwa ɗaya kai min, kuma dama a labaranka na karanta ina sauraron ka a YouTube channel ɗinka, na san kakan ce kana kawowa sau uku, tunda ka mun ruwa ɗaya na san dole akwai wadda za ta zo kai mata ruwa biyu. Na yi dariya na rungumo ta, ta ɗora min wannan lausasan nonuwan nata. Sannan ta yi min ta sumbace ni a kumatuna. Na ce mata sai gobe da rana zan zo duba ki, kin ji? Me za ki aje min? Na ƙwalam da maƙwalashe. Ta ce sai ka zo za ka ga ko me na aje maka. Na ce to shi kenan, muka ban kwana ta juya ta tafi. Ni ma na je na gyara shimfiɗar gadona, na cire wannan zanin saboda mun ɓata shi da ruwan durinta, domin na tabbatar da yamma dole zan yi baƙuwar da za ta zo in bararraje a kan durinta in mata sukuwa. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labarin. Kar a manta a danna mana subscribe, domin hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa da ci gaba da kawo muku waɗannan daɗaɗɗen labari masu sa ku nishaɗi. Na gode, ni ne Abba naku.